Abin da ya sa za a ga karanci a wannan shekarar, kamar yadda muka sha bayani ne a baya, wa'adin a buɗe take. Mukan samu waɗanda suke zuwa suna roƙo a yi musu rajista ana sati ɗaya kafin ma a rufe kwasan alhazai. Kaga a da kenan akwai wa'adi mai tsawo. Mutane sai su ta jinkiri, ba za a fito a biya akan lokaci ba. Ina tabbatar maka wani lokaci sai ana kusan wata ɗaya a ce za a hau Arafa, a lokacin ne mafi yawan mutane ma suke biya. Domin wasu masu 'yan kasuwa ne sun sa kuɗin suna ɗiban jari, wasu kuma manoma ne da sauransu, wasu kuma 'yan siyasa ne suna jira sai wani lokaci tukuna sannan su tura waɗanda za su biya mawa. To amma a bana idan muka ce za mu yi hakan, to da mu da waɗannan 'yan ƙalilan da suka biya duk za a tashi a tutar babu. Shi yasa aka yanke wannan wa'adin.
To amma yanzu ita hukumar kamar ya za ta yi da kila waɗanda irin masu ajiya ɗin nan na dogon lokaci, wanda kila kuma yanzu gashi kuɗinsu bai kai ba?
Waɗanda suka yi a ce sun deposit kenan?
Yawa, eh, kamar kila wasu akwai waɗanda suna ajiya tun 2021 ko 22 haka, kuma gashi kuɗinsu wannan karan da kila suka shirya za su je bai kai ba.
To, kaga maganan gaskiya, abin da za mu duba shine wannan wa'adin namu, eh, ba gudu ba ja da baya, amma mu hukuma mun san da cewa ko mun ki ko mun so, wa'adi ta ƙara kanta. Me yasa na ce haka? Akwai jiragen sama da ya kamata mu yi amfani da su wajen kwasan alhazai na wannan shekarar. To akwai hukumomi da ya kamata a ce sun dawo mana da approval cewa wa'annan jiragen sama su za su kwashi alhazai. To har yau da muke magana ba mu samu wannan approval ba tukuna, kuma hukumomi ne daban-daban. To har sai wa'annan hukumomin sun dawo mana da cewa oke, ga jiragen sama da aka yi approving su ne za su kwashi alhazai. Sannan mu kuma mu zauna da su wa'annan jiragen saman da aka zaɓa, aka tabbatar su za su ɗibi alhazai.
Kenan da za a iya cewa yanzu a fakaice kamar ma dai an dai bayyana a hukumance zai kare a yau, amma kuma akwai dama in har ba a dawo da wannan takarda ba ke.
Yauwa, har idan ba a dawo da ita ba kuma hukuma bata yanke cewa to ga kuɗin aikin hajjin bana ya tsaya akan miliyan 4.5 babu wani ƙari, ko kuwa a'a an tsaye da ita miliyan 4.300. Saboda haka waɗanda ba su kai wannan kuɗin ba su je su cika zuwa lokaci kaza, an ba su su je su cika waɗannan kuɗaɗen, waɗanda a ce suna da miliyan 3, to a tabbatar cewa kuɗin nan ya kai wannan wa'adin, domin shi ne final Hajj fare, kuma a biya zuwa lokaci kaza. To har yanzu mutane Allah ne ya ba su wannan daman. Ba haka aka so ba, amma Allah ne ya ba su wannan daman.
To amma ya za ki kalli ƙarancin mutanen? Na ga a rahoton kamar ba su wuce kila kashi 1/3 na waɗanda aka bayyana cewa an ware ma Najeriya ba, kusan kujeru 90,000 da wani abu. Hakan kila ba zai sa kuɗaɗen shiga da kuma abubuwan da kuka tsara yi kila na kama wasu wurare da jigila ya zama kuma kuɗin shigan bai isa ba?
To har yanzu nan dai da muke magana mu kanmu ba mu tabbatar mutane na suka biya wannan kuɗin ba, ballantana har wani ya zo ya ce mutane 25,000 ne suka biya wannan kuɗin. Mu kanmu ba mu riga mun sani ba. Don me? Domin hukumomin jihohi su suke turo numbers, su suke nuna mana cewa ga waɗanda suka biya, ga waɗanda ba su biya ba. Kuma har yau su kansu ba su riga sun tura cewa to ga iya waɗanda suka biya ba, ga kuɗaɗensu. Ba mu samu ba tukunan, ballantana mu zo mu cewa duniya a'a mutane 25,000 ne. Mu ba mu san inda wannan lissafin ya fito ba. Ballantana har a ce eh hakan ne da gaske.
To amma wani zai ce kamar in haka ne, saurin me kila hukumar NAHCON take yi da ba za ta jira kila ta ga tunda akwai wasu watanni gaba ma? Wasu za su ce watakila in aka shiga sabuwar shekara sabbin al'amura suna faruwa.
Eto, daga 25 ga watan Fabrairu nake jin shine hukumar Saudi Arabia ta rufe, ta nuna cewa to daga nan duk wani sa hannu a kwangila, contract na gida, na abinci ya ƙare. To kaga in mun duba daga yau zuwa wannan lokacin muna da aƙalla wata ɗaya ne da 'yan kai. To mu kuma mun san yadda al'amuranmu suke. Idan aka ce za a yi jinkiri har wannan lokacin, to yaushe muka gama sanin cewa ga iya mutanen da za su tafi? Domin dole ne mu kuma mu ja layi daga wani lokaci cewa to mun rufe, mun zuba kuɗin nan, 'yan kwangilanmu mun gama sa hannu, mun rufe komai da komai, yanzu muna jira ne kawai a tafi. To ba zai yiwu har mu kai wannan lokacin muna karɓar kuɗin alhazai ba. Shi yasa muka sa akan cewa da a ce abubuwan sun tafi yadda ake so, zuwa 31 wannan yau kenan. An riga an san iya mutanen da suka cika wannan that's final kuɗin da dama za a tsayar. An gama magana da 'yan jirgin sama, sannan zuwa 8 ga wata akwai sa hannu na yarjejeniya da za a yi da Saudi Arabia. Kaga zuwa yau mun riga mun san lissafi, mun san komai. Idan aka je sa hannu, mun san akan me za mu sa hannu, mun san iya mutanenmu, mun gama. Abin da ya rage kawai su jihohi su je su gama arrangement, shiri da wa'annan gidaje da service providers da aka yi selecting.
To amma yanzu Na'am, ci gaba, ƙarasa bayani.
To amma Yawa, amma bisa ƙaddaran Ubangiji, kaga an samu sabon administration a aikin hajji. Dole ne wasu abubuwa su ɗan yi jinkiri, domin dole ne wannan sabon gwamnatin da ta shigo ta gama sanin ga abubuwan da ake ciki, ga kuma abin da za a canza, ga abin da za a yi. Shi yasa har ya kai wannan lokacin ba a bi kalanda yanda aka tsara tun wancan mutanen ba. To shi yasa na ce Allah ya riga ya kaddara cewa za a ma samu wannan wa'adin har zuwa lokacin da za a gama fitar da final Hajj fare.
Kamar yanzu Hajiya, kina nufin ba ma a kammala tsaida matsaya akan miliyan 4.5 ba kenan.
Ai wannan miliyan 4.500 ba a gama tsayawa ba. Amma dai abin murnan shine in Allah ya yarda cewa in Allah ya yarda ba zai wuce hakan ba, sai dai ma yayi ƙasa. Hakan yake fata, domin akwai wasu abubuwa da yake dubawa a cikin shirye-shiryen. Akwai abubuwan da za a cire, akwai wasu abubuwan da za a nemi sauƙin su. In Allah ya yarda ba zai kai wannan ma miliyan 4.500 ba. In ma ya kai, to Allah ya yarda ba zai wuce ba.
To amma kamar za a ce cikin shirye-shiryen na bana, kamar hukumar na so ta kammala kai mahajjatanta da wuri ne ta kama musu wuri mai tsada, ko kuma a'a tana so ne kila kuɗin da za a ba su na guziri ya zama mai kauri, yasa ake so a yi komai tun da kowace shekara akan ce akan so tafi shekara baya, shi yasa ake wannan tsare-tsare tun yanzu?
Na ɗaya dai tsare-tsaren namu da duk duniya gaba ɗaya dole ne ya canza, domin su kansu Saudi Arabia sun canza salon tafiyar tasu. Su ne suka yanke cewa zuwa lokaci kaza ba za su sake buɗe visa ba. Duk wanda ya biya zuwa lokacin nan, to magana ya ƙare. Sun rufe kenan. To kaga dole mu kuma mu ma namu tafiyan ta canza. Sannan kuma mu kanmu muna son mu ga cewa an gama shirye-shirye tun wuri. Kaga in baka misali, a Mashair, a Muna da Arafa. Muna samun matsala sai a kai kuɗin mutane.
70,000. Sai a zo kuma a ce don Allah ku taimaka, ku taimaka, ga wasu 20,000 sun biya, a nema musu wuri. To a lokacin kuma sai ga duk duniya ma an riga an rarraba wurare a Mina da Arafa. Ina za a je a samu na 20,000 ɗin nan?
Na'am.
To dole ne kuma shi Minan ƙaramin wuri ne gaba ɗaya a duniya, kuma dole ne wurin ne ake wannan aikin. Wanda idan ba ku je da sauri kun kama iya na mutanen ku ba, to sai dai ku zo ku yi ta maneji.
So kamar akwai wasu tsare-tsare da wasu ke cewa hukumomin Saudiya sun gabatar waɗanda kamar su ne suka sa kuke maza-maza ku ga komai ya tafi daidai. Kamar waɗanne dokoki ne ko tsare-tsare ne Saudiya ta gabatar wadda ƙila za a iya cewa hukumar NAHCON kamar sun ɗan yi mata tsauri ba ta iya gudanar da al'amuran yadda ƙila ta yi tsammani? Hajiya, muna tare? To ina ga mun rasa ta a wannan gaba. Za mu sake lalubar ta domin ci gaba da wannan tattaunawa. Da fatan za ku muna afuwa na da lokaci. Kuma gashi mun sake samunta. Na'am, Hajiya, kina tare da mu?
Eh, yanzu na.
Yawwa, Sadarwa ta ɗan yanke. Ɗazu na yi tambaya nake cewa kamar wasu na batun cewa akwai dokoki da Saudiya ta gabatar waɗanda ƙila su suka yi sanadin kawo sauye-sauye. Kamar waɗanne dokoki ne in za ki ɗan ƙila tuna masu saurare wanda Saudiyan ta kawo da ya sa dole NAHCON ɗin ta bi matakan da zai sa ta kauce ma samun tangarɗa?
Eh, babban dai shine rufe buga visa. Za a fara visa daga ɗaya ga watan to March.
February kenan ko March.
March, yawwa. Kaga idan ko muna son mu cimma wannan lokacin. Yawwa, kuma a visa ba za mutum ba zai iya samun har sai kuɗin accommodation ɗinsa ya shiga, kuɗin feeding ya shiga, kuɗin transportation ya shiga. Wato Alhaji ya biya a ce 4,500,000. To daga ciki za a cire kuɗin abincinsa, wanda Saudi Arabia ba za ta ba mutum visa ba har sai sun ga kuɗin abincinsa na kwana 30 aƙalla. Ba za su ba mutum visa ba har sai sun ga kuɗin matsuguninsa na kwana da kwanaki 30 aƙalla. Ba za su ba mutum visa ba har sai sun ga kuɗin shi na zaman Mina da zaman Arafa. Da kuma motan da za ta yi jigilarsa daga Jidda zuwa Makka zuwa Madina. To sai waɗannan sun haɗu, yawa, da kuma kuɗin zamansa na Madina. Sai waɗannan abubuwan sun haɗu, eh, duka.
Duka.
Da kuma wasu ma da ban ma faffaɗe su ba a nan domin suna da ɗan yawa. To sai waɗannan sun haɗu tukunan sannan visa mutum ta duk kuɗi sai baka biya na Madina ba, to baka da visa.
Na.
Domin kaucewa irin waɗannan, to kaga dole mu ma mu tabbatar da cewa to duk waɗanda za su tafi kuɗin su ya haɗu kafin wannan watan March ɗin. To shi yasa mu ma yanda su ma suka tsara za a daina ba da visa da sauri, za a fara visa da sauri kuma za a daina da sauri. To kaga dole mu ma idan muna son mu yi nasara dole mu fara shirye-shirye da wuri.
A fara shirye-shirye da wuri. To kamar akwai wani tsari da hukumar ƙila ta yi na wanda ya kasa cimma biya na maida mai da kuɗin shi ko kuma sai dai ya ƙara ci gaba da tari sai wata shekara?
Eh, wannan ya danganta ga mai kuɗin. Idan yau ni na biya alal misali miliyan 3 kuma har lokaci ya zo aka ce kuɗin nan ya zama 3,500,000, na kasa cika 500. Ya danganta, idan ina so zan je in applying, in ta state ne na biya zan je in applying wa state su dawo min da kuɗi na. In ta Hajj Savings Scheme ne, watan adashen gata na Jaiz Bank, mutum zai je ne ya rubuta a Jaiz Bank cewa a dawo masa da kuɗinsa. Mu ba ma karɓan kuɗin alhazai. Jihohi su suke karɓan kuɗin alhazai. Kuma muddin suka karɓa, Idan ya cika, suna sawa ne a CBN, hakan kuma daga nan za ta tura Saudi Arabia.
Wato ku ba ma ku da ruwanku da karɓar kuɗin ma wani Alhaji, sai dai daga matakin jihohi kenan su suke kula da dukkanin waɗannan abubuwa. Na, kina tare ni?
Yawa, eh, ina jin ka yanzu.
Na ce kamar ita hukumar NAHCON kenan ba ma ruwanta da wani wanda zai biya kuɗi, jihohi ne ke kula da komai, ku kamar sunaye da bayanai kawai za a kawo muku kenan.
Haka ne. Mu sunaye ne da bayanai kawai. Sai kuma kuɗin da za a biya a Saudi Arabia, domin ko cikin wannan kuɗin ba ruwanmu da kuɗin akwatin Alhaji, ba ruwanmu da kuɗin uniform, ba ruwanmu da wasu administrative charges wanda state su suke karɓa. Domin alal misali, in baka misali, 'yan Zamfara sai sun je Sokoto su shiga jirgin sama. To akwai kuɗin da Alhaji zai biya da za a ɗauke shi daga nan Gusau, daga dai Zamfara a kai shi Sokoto. To wa'annan akwai ya danganta ga jihohin. Kamar Kaduna yanzu ba sai an biya wannan ba domin filin jirgin sama tana nan ne. To kowanne akwai bambanci. Amma ko da ma da Kaduna za su biya wannan kuɗin zuwa jirgi, kaga bus ɗin kuɗin da za su biya ba mai yawa ba ne. Idan ka danganta shi ga ɗan Gusau zai je Sokoto.
Na'am.
To duk ba ruwan NAHCON da wa'annan kuɗaɗen. Mu dai kuɗaɗen da za a biya a Saudi Arabia.
Su ne kuke kula da su.
Yauwa, su ne ake sawa a CBN account, ko shi ɗin ma ba wai hannunmu take shiga ba. Account ake sawa wanda daga nan CBN kuma za ta tura a Saudi Arabia. Yauwa.
To kamar akwai wani tsari da kuke yi na ƙila haɗaka da akwai waɗanda za su ce za su bi jirgin yawo na zaman kanshi da sauransu. Akwai wani tsari ne da hukumar NAHCON take yi da su waɗanda ƙila za a iya ganin cewa ba a samu cunkoso ba, ko kuma su ma sun shiga cikin wannan adadin kujerun da aka ware ma Najeriya?
A'a, an ware wa Nigeria kujeru 99,000, that's 95,000 ko?
95.
Sorry, 95. Yawwa, cikin 95 ɗin nan, 75,000 zai tafi wajen jihohi ne. 20,000 zai tafi wajen 'yan jirgin yawo ne. Haka hukumar Saudi Arabia mai kula da aikin hajji da umra ta tsara tun farko. 20,000 zai tafi wajen 'yan jirgin yawo. Eh, akwai taimako da NAHCON a baya takan yi wa 'yan jirgin yawo. Wannan maganan IBAN account ɗin nan, da yawansu ba su da IBAN account, so suna amfani da
Kamar shi mai IBAN account ɗin?
Kamar asusu ne na ƙasa da ƙasa. Banki ne wanda corporate account ne, to ka san bayanin corporate account ta Hausa ne?
Eh, na hukumomi da kamfanoni ba?
Yawwa, na hukumomi da kamfanoni wanda kuɗa na ƙasa da ƙasa ake tura kuɗi. To ba kowa yake da hurumin buɗe irin wannan ba. To kaga NAHCON tana da wannan hurumin. Cikinsu akwai mai yiwuwa ɗaiɗaiku waɗanda sun kafu sosai, mai yiwuwa suna da wannan IBAN account. Ban tabbata ba, amma mafi yawancinsu ba su da shi. So ana amfani da wannan IBAN account da NAHCON a sa kuɗinsu domin su ma a tura musu can wajen hotel da suka kama da masu ciyarwa da sauransu, su ma a bibbiya su domin visan su ta sauka.
Na. To yanzu za a iya cewa kamar kina ƙila bayanin cewa mutane za su iya kwantar da hankalinsu cewa ko da sun ga bayanai na cewa a yau ne, akwai sa ran kenan za su iya ci gaba da kai kuɗinsu nan da wasu makonni a gaba kenan. Na Hajiya, kin ji tambayar da na yi?
A'a, ban ji ba.
Na ce kamar yanzu dai mutane za su iya kwantar da hankalinsu, za su iya ci gaba da kai kuɗinsu zuwa har nan da lokuta ƙila kwanaki masu zuwa kenan.
Eh, ba dai a kwantar da hankali ba, amma eh, za a iya a ci gaba har sai lokacin da NAHCON ta fito ta ce ga iya kuɗin aikin hajji ta tabbata. An gane, an zauna, an tabbatar daga masu jirgin sama, daga masu gidajen, to ga iya kuɗin da za a karɓa na shekarar nan. To ina kyautata zaton cewa za a iya ci gaba da biya wa'annan kuɗaɗen har sai lokacin da aka ce to an tsaya.
Kamar zuwa wane lokaci mutane ƙila za su iya sa ran za a cimma wannan matsaya?
Domin muddin To kaga yana iya yiwuwa gobe, alal misali, a samu approval da muke magana na jiragen saman da za su kwashi alhazai. Yana iya yiwuwa gobe ya fito. Idan gobe ya fito, jibi aka zauna aka yarda da wa'annan masu jigilan alhazan cewa to ga kuɗin da Alhaji zai ba da. Sannan 'yan masu gidaje su ma suka ce eh, ga kuɗin da za su karɓa a kan kowane Alhaji. Das bayan an tabbatar da cewa ga iya adadin mutanen da suka biya kenan. To ina tabbatar maka in ma gata ne, to za a ce ga kuɗin da za a karɓa na aikin hajji zuwa sati mai zuwa shi kenan. Kowa ya je ya cika wannan kuɗin zuwa wannan adadin.
Kamar yanzu kuna da ƙididdigar cewa ga adadin mutanen da suka biya, tun da ɗazu kin ce kamar ba ku san inda aka samo alƙaluman mutum 25,000 ba. Kamar akwai wasu alƙaluma da ku kuke da su a ƙasa yanzu wanda za a iya cewa mutum adadi kaza ne suka biya? Na'am, kina ji na?
Yawa, yanzu na fara ji.
Yauwa, na ce kamar ɗazu kin yi bayanin cewa a rahotonmu mun ce waɗanda suka biya ba su wuce mutum 25,000 ba, amma kin ce baki san inda aka samu wannan alƙaluma ba. Kamar yanzu ta ɓangaren ki akwai alƙaluman da ita a hukuma ta sani kai wanda za a iya cewa su ne waɗanda suka biya adadin mutum kaza a cikin kujerun da aka ware?
Ai yadda na ce ma, har sai hukumomin jihohi sun mai da kuɗaɗen alhazai a account na NAHCON. NAHCON ba ta iya sanin cewa ga iya mutanen da suka biya kuɗin aikin hajjin bana ba. Mun sha rubutu, muna sanarwa a jaridu da sauransu da kuma hirarraki da shugabanmu yake yi akan cewa muddin fa wa'annan kuɗaɗen ba su shiga ba fa akwai matsala. To kuma ɗaya daga cikin dalilai kenan da ya sa NAHCON take ta pushing akan cewa a yi wannan asusun gata ɗin, adashen gata. Domin idan aka ce yau duk wanda zai je aikin hajji zai biya ta wannan asusun. Da yau za mu tabbatar da cewa eh, mutane dubu a'a ko 2,000 ne ma ko 3,000 ko 50,000 sun riga sun kai wannan 4.5 ɗin. Akwai waɗanda suke 3.9, abin da ya rage musu su kai 4.5, 600,000 ne.
600,000.
So su ma ana kyautatan cewa zaton cewa su ma suna cikin layi. To kaga daga nan, daga kwamfuta kawai in ka buɗe zai nuna maka ga wa'annan sun kai, ga wa'annan sun kusa, ga wa'annan kuma akwai sauran tazara. To daga nan NAHCON za ta iya ko gobe ne za ta iya ce muku ga iya wa'anda suka biya. Amma muddin ba mu da wannan record, to ba zai yiwu mu fito mu ce haka ne ba gobe kuma a ce kuma abu ya canza ba.
To Madalla Hajiya, daga ƙarshe ban sani ba ko akwai wani bayani da ba mu taɓo ba da ƙila za ki iya gaya mutane game da shirye-shiryen hukumar na aikin hajjin bana, watakila wanda za su so sani.
To babba dai shine in Allah ya yarda, domin muna farin cikin hakan kuma muna son alhazanmu su ma su yi farin ciki. A baya ana tunanin cewa kuɗin aikin hajji zai ma iya wuce miliyan 4.5 domin yadda dala take sama take ƙasa. Amma yadda wannan sabon shugaban ya tabbatar mana, in Allah ya yarda ba za ta wuce wannan iya wannan kuɗin ba.
To alhamdulillah. Na biyu kuma shine yadda na faɗa, ba wai an ƙara wa'adi ba, amma bisa ƙaddaran Ubangiji. Shi ma wannan wani abu ne da za mu ce Allah shi ya bar wa kansa sani, shi ya san abin da ya sa. To alhamdulillahi, ana ma iya ci gaba da biyan kuɗin aikin hajji har sai lokacin da aka faɗa cewa ga iya kuɗin aikin hajji. To wannan ma ba wai hakan muka tsara ba, amma haka Allah ya so, kuma mun gode masa domin shi ya bar wa kansa sani duk abin da yake faruwa. Kuma a bana in Allah ya yarda, shi shugaban namu ya riga ya nuna mana, kuma daga yadda ake ta gyare-gyare, ake ta son a ga cewa komai an yi standardizing na guidelines da kuma yadda za a kama duk wanda ya yi ba daidai ba, za a kama shi a hukunta shi. Muna tunanin cewa Allah ya yarda shekarar nan za a samu tsari wanda zai yi wa kowa daɗi, domin akwai sa ido, akwai kula, wanda mu kanmu ma'aikata mun san da cewa idan ba mu yi ba za mu bar baya da ƙura. To ba za mu so yawa.
To madalla Hajiya Fatima, mun gode ƙwarai da gaske da kika ba mu lokaci muka samu tattaunawa da ke. Idan akwai wani abun ba in mun samu dama za mu yi farin ciki da hakan nan gaba.
To na gode, Allah ya saka da alheri.
Na'am. To madalla masu saurare, kun ji mu da Hajiya Fatima Sanda Usara, mataimakiyar daraktar sashen yaɗa labarai na hukumar kula da alhazai ta ƙasa NAHCON, da ta yi mana ƙarin bayani game da batu na wa'adi na 31 ga watan Disamba da ake shirin dakatar da karɓar kuɗaɗen alhazai na miliyan 4.500 da kuma wasu batutuwan da suka shafi shirye-shiryen hajjin 2024, wanda kuma kun ji bayanai daga bakinta. Muna fatan kuma kun ƙaru a cikin wannan tattaunawa. Tare da ni Muslim Muhammad Yusuf nake cewa ku ci gaba da kasancewa da Trust Radio daga nan birnin tarayyar Najeriya, Abuja.